Ayyuka da aka yi cikin babban birnin Kebbi, duk wanda ka ga ya to ya soki waɗannan ayyuka, to ni na ɗaukai bai kishin jihar Kebbi. Da manya-manya da gare mu jihar Kebbi sun taɓa taro nan cikin Presidential Lodge, sun ka hito sun ka ba da shawara na cewa don Allah don Annabi gwamnatin jihar Kebbi ta to ta gyara babban birnin jihar Kebbi, saboda babban birnin jihar Kebbi duk ɗan jihar Kebbi kowace ƙaramar hukuma yake yana da hakke ga babban birnin jiha, saboda babban birnin jiha ai duk mutanen da a ciki.
Akwai matsaloli na tsaro, akwai matsaloli na ilimi a wato ƙananan hukumomi na jihar Kebbi. Shin me yasa ita wannan gwamnati bata fara daga wato lungu da saƙo ba sai aka fara a cikin gari, idan har maganar ta 'yan adawa da take cewa kun yi ne don ganin ido ba gaskiya ba ne?
Argungu, Yawuri, Zuru, kana ji da ita masarautar Gwandu, kowa na nan cikin birnin Kebbi an game gaba ɗaya nan na aka ta mu'amala. In ba a gyara birnin Kebbi ba, ina za a gyarawa? Gyaran da aka wa birnin Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi na alfahari da wannan, saboda muna akoma baya inda an kaito. Amma yanzu ko shigo zai ga shawa shigowar da Nasir Idris Kauran Gwandu, kowa ya ga abubuwan da yi. Shekaran jiya sai da ya raba ma 'yan banga mashin sama da 600 kuma dan a kawo tsaro. Sannan jami'an tsaron mutum daga sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense an raba musu motoci, kuma duk abin da a hakkinsu wanda gwamnatin jihar Kebbi ya kamata ta basu, ta basu. Sannan kowa ya san da cewa ƙananan hukumomin da aka gare mu game da matsalar tsaro shekarar ga sun yi noma sosai, kuma alhamdulillah sun samu albarkacin noman da sun kai.
Gwamnatin jihar Kebbi da ke a arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar suka daga wasu mutanen jihar da ma 'yan adawa, waɗanda suke cewa gwamnatin ta bijiro da ayyuka a birnin Kebbi domin ganin ido, a maimakon wato mai da hankali ko kuma fifita bukatun mutanen jihar. Kuma wanne hali ne ake ciki dangane da matakai da ya kamata ita wannan gwamnati ta ɗauka don kare wato sake faruwar ɗaukar ɗalibai da aka yi a irin na birnin Yawuri? To duka waɗannan abubuwan za mu tattauna su a tattaunawar da yanzu za mu yi da mataimaki na musamman ga gwamnan na jihar Kebbi akan wato kafofin yaɗa labarai na rediyo da talabijin, Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa. Alhaji Zaidu, barka da shigowa wannan tattaunawa ta DW Hausa.
Barka dai Malam Zaharaddin.
Na'am, barkanmu da warhaka. 'Yan adawa suna ta bayyana ra'ayoyinsu musamman ga irin hanyoyi da tituna da aka ce ana yi a nan cikin ƙwaryar birnin Kebbi da kewaye. Ku menene martaninku ne ga irin suka da shurewar da 'yan adawa suke?
Gaskiya duk wanda ka suka waɗannan ayyuka ni ba zan ɗaukai ɗan adawa ba. Zan ɗaukai mara kishin jihar Kebbi. Saboda in ma kana magana 'yan adawa, 'yan PDP da kansu ka hito a gidajen talabijin da rediyo suna ya ba mu waɗanga ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasiru Idris Kauran Gwandu ke yi. Saboda tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kebbi ban mu taɓa ganin ayyuka na ci gaba ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irin hawan mulkin da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Musamman ma yau in ka kamo hanya ka zo tun daga Ambursa har abin da ya kawo ka Zauro, ya kawo ka Gwadon Gaji, ya shigo da kai cikin gari, manyan tituna ana nan ana yi, an sa musu hasken wutar lantarki na sola. In ka biyo wuraren nan kana cewa kamar da rana. Sannan kamar yadda suka faɗi wai ba a yi ayyuka ba, ba a yi ayyuka ba. To ina ganin da cewa wannan adawa ce kawai da farfaganda. Kuma banda tituna na cikin garin birnin Kebbi, yanzu irin manyan birane irin ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski da ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, duk ga sunan mai girma gwamna ya ba da ayyuka, kuma ya yi alƙawalin lokal gamma 21 da an gare mu jihar Kebbi ko ina sai an yi muhimman ayyuka. Kuma kyakkyawar sahiya an ce tun daga maricenta ake gane ta, ga abubuwa nan sun kan kama yadda ya kamata. Malam Zaharaddin, ranar da mai girma gwamna ya anshi mulki, abin da ya fara yi an karaba ma manoma takin zamani kyauta, wanda ba mu taɓa ganin irin wannan ba. A ce taki na naira biliyan 2 an raba shi ga manoma kyauta, kuma jihar Kebbi kowa ya san jiha ta ta manoma. To wanda ya to ya ba da taki kyauta ya ce a yi noma, ka tabbatar da cewa ya yi tsari mai kyau. Sa'an nan fanni na harkar ilimi, abubuwan Sai sambarka, saboda duk manyan kwalojejin da aka gare mu waɗanda aka gaba ga sakandare, mahi yawancinsu duk mai girma gwamnan jihar Kebbi ya biya ma ɗalibai kuɗin registration. Sa'annan bugu da ƙari, har wa yau in ma koma sha'anin lahiya, mun ga abubuwan da aka yi har marasa lahiya waɗanda.
Amma Hajji Zaidu, mu tsaya kan waɗannan ayyuka na cikin gari waɗanda ake cewa kuna yi ne don ganin ido. Akwai matsaloli na wato hanyoyi ba su da kyau a ƙauyuka, akwai matsaloli na tsaro, akwai matsaloli na ilimi a wato ƙananan hukumomi na jihar Kebbi. Shin me yasa ita wannan gwamnati bata fara daga wato lungu da saƙo ba, sai aka fara a cikin gari, idan har maganar ta 'yan adawa da take cewa kun yi ne don ganin ido ba gaskiya ba ne?
To Malam Zaharaddin, ina so in faɗa ma, birnin Kebbi dai na kowa da kowa na shi a babban birnin jiha, kuma duk abin da za a yi dole a inganta birnin Kebbi da ko'ina. Kai ka taɓa ziyarar birnin Kebbi da kanka. Mutane da yawa na ce mu in sun ka shigo birnin Kebbi kamar ƙaramar hukuma. To yanzu birnin Kebbi ta fara gogayya da manyan-manyan birane na Najeriya. Da haka kaga wannan abu ci gaba na sosai. Sa'an nan in mutane ma sun ka ɗauko cewa an ba da hankali birnin Kebbi, waɗannan ba su zagayawa na sauran ƙananan hukumomi. Saboda ayyuka ga suna an fara. Yau in ka ce garin Yawuri, za ka iske an kwakwashe garin Yawuri, ana manyan tituna. Ga nan mai girma gwamna da kai ne ya ce garin Yawuri ya kaddamar da wannan aiki. Ƙaramar hukumar mulki ta Ngaski ita ma ga an basuwa ana yi. To su cikin garin birnin Kebbi suke ko ina? Ka tambi 'yan adawa, ina jiwa mu 'yan adawa wannan tambaya. Yawuri cikin garin birnin Kebbi ta ko Ngaski cikin garin birnin Kebbi na?
Amma wannan adawa magana cewa wataƙila da ma ba ku tsaya cikin birnin Kebbi ba ma, kun duba kamar irin masarautu huɗu ɗin nan, su Gwandu, su Yawuri da yawan masarautu huɗun nan dai akalla a ce, amma a zaɓi gari guda kuma a ce an inganta shi domin a samu jinjina ta siyasa.
To Malam Zaharaddin, ina so in baka wani labari ko in yi ma bayani. Manyan-manyan da an gare mu masarautun ga da ka faɗi guda huɗu, Argungu, Yawuri, Zuru, kana ji, da ita masarautar Gwandu, kowa na nan cikin birnin Kebbi an game gaba ɗaya, nan na aka ta mu'amala. In ba a gyara birnin Kebbi ba, ina za a gyarawa? Gyaran da aka wa birnin Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi na alfahari da wannan, saboda muna akoma baya inda an kaito, amma yanzu ko shigo zai ga shawa shigowar da Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan ba a tsaya garin birnin Kebbi ɗaya ba. Malam Zaharaddin, nan da shekara guda zan ba gayyata ka to jihar Kebbi, sai ka shiga kowace ƙaramar hukuma ka ga ayyuka na alheri na wannan gwamnati insha Allah. Amma wannan abubuwa da har gani, na faɗa ma da cewa 'yan PDP da kansu ka shiga gidan rediyo da gidan talabijin suna ya ba mu waɗannan ayyuka na alheri na mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu. Ka dibi irin abubuwan da ya yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko shekara guda ba a yi ba, amma in ka ga ayyukan da Nasir Idris Kauran Gwandu, kana iya cewa ya shekara 8 yana mulkin jihar Kebbi. Babban abin burgewa shine gwamnatin da ya gada, duk ayyukan da ta kai babu wanda ya tsaya da shi, ya ci gaba. Gwamnati da waccan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, tsohon gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya gada, gwamna Sa'idu Ɗakin Gari, su ma ayyukan da ya bari, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya rungumi waɗannan ayyuka. Saboda babbar sakatariya ta ma'aikatan jihar Kebbi yanzu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba da kwangila a gyara ta, aiki na nan na tahiya, wadda ma'aikatan jihar Kebbi za su zanna su yi aiki cikin natsuwa da cikin jin daɗi. Da haka inganta kowace rayuwa babu fannin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai taɓa ba. Cikin wanga ɗan ƙaramin lokaci da ya fara mulkin jihar Kebbi, ya taɓo gehen lahiya, ya taɓo gehen noma, ya taɓo fanni na ilimi. Kusan in ce ma duk abin da gani babu abin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai taɓa ba. Amma abin da nika so ha gane, adawa ba a hana ta. 'Yan adawa suna da ikon su hito su waɗi abin da ya kamata su waɗi. Amma ayyuka da aka yi cikin babban birnin Kebbi, duk wanda ka ga ya to ya soki waɗannan ayyuka, to ni na ɗaukai bai kishin jihar Kebbi. Da manya-manya da gare mu jihar Kebbi sun taɓa taro nan cikin Presidential Lodge, sun ka hito sun ka ba da shawara na cewa don Allah don Annabi gwamnatin jihar Kebbi ta to ta gyara babban birnin jihar Kebbi, saboda babban birnin jihar Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi kowace ƙaramar hukuma yake yana da hakke ga babban birnin jiha. Saboda babban birnin jiha ai duk mutanen da a ciki.
Zaka akwai unguwar da zaka na sai ka lisawa gida fiye da 50 baka samu gida na ɗan birnin Kebbi ba ko guda wurin. Zaka iske 'yan Zuruna, 'yan Argungu, 'yan Yawuri. Akwai unguwar da ma lokacin da an kai gidaje za a raba, cewa an kai ɗan birnin Kebbi ko guda kada a ba gida cikin unguwar. To akwai irin unguwannin. Don haka ina tabbata ma da cewa garin birnin Kebbi na kowa da kowa na, local gamma 21, duk wanda a jihar Kebbi yana da hakke da garin birnin Kebbi, kuma yana son a gyara garin birnin Kebbi, kuma an gyara, kuma adawa ba za ta sa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tsaya ba, sai dai a ci gaba. Kuma insha Allah babban birnin jihar
Kebbi. Zan dan tunasar da kai abin da a ranar kamar ina ga 10 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 a nan DCL mun tura wakilin har jihar Kebbi ya haɗo mana rahoto kan wato tsananin ƙarancin ruwa a cikin birnin Kebbi kafin ma a shiga ƙananan hukumomi 21 na wannan jiha taku. Shin kamar yanzu me ya hana maimakon ku waɗannan hanyoyi ku tunkari irin waɗannan matsala ta ƙarancin ruwa da ake fuskanta hatta a babban birnin jiha, tun daga shi 'yan adawa ma suna baku shawarwari?
To, Malam Zaharaddin, ina faɗa ma da cewa birnin Kebbi babu matsalar ruwan sha, in dai babban birnin jiha na, musamman ma yadda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya taɓa wannan fanni, wanda duk chemical da za a sawa babban gidan ruwa a sa a turo ruwa an sa. Sannan ina so in baka wata fatawa ko in ƙara yi ma, babu jiha wadda Allah ya albarkata da ruwa waɗanda ba sai an ce nesa ba irin garin birnin Kebbi. Dan garin birnin Kebbi ɗaya na zaka towa ka yi rijiyar murtsatse wadda ba a kashe koda ₦100,000 ba, har aza tanki har komi. Ba mu da matsalar ruwan sha garin birnin Kebbi. In ka ga an samu matsalar ruwan sha garin birnin Kebbi, to kila wutar lantarki ta samu matsala, kamar irin babbar tashar wutar lantarki da ta taɓa ƙonewa ta Tal'udu. Amma in ba haka nan ba, Malam Zaharaddin, birnin Kebbi ba ta da matsalar ruwan sha. Wannan in ka ji wani ya to ya ce ma birnin Kebbi akwai matsalar ruwan sha, to wannan ra'ayi ne ɗaya na ya faɗa. Amma birnin Kebbi kowace unguwa da kyakkace wata unguwa baka iske rijiyar murtsatse ba tana bulala ruwa dare da rana. Don haka maganar matsalar ruwan garin birnin Kebbi, wannan Malam Zaharaddin, ba gaskiya na ba. Dan
ina ba ɗauki maganar tsaro, waɗanne irin matakai ita sabuwar gwamnatin ta jihar Kebbi take ɗauka domin wato kawar da sake faruwar irin matsalar tsaro da ta haifar da sace ɗaliban nan na birnin Yawuri?
Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kowa ya ga abubuwan da yi. Shekaran jiya sai da ya raba ma 'yan banga mashin sama da 600 kuma don a kawo tsaro. Sannan jami'an tsaron mutum daga sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense an raba musu motoci, kuma duk abin da a hakkinsu wanda gwamnatin jihar Kebbi ya kamata ta basu, ta basu. Sannan kowa ya san da cewa ƙananan hukumomin da aka gare mu game da matsalar tsaro shekarar ga sun yi noma sosai, kuma alhamdulillah sun samu albarkacin noman da sun kai. Wasu wurare an yi shekaru ko noman su ba a yi, amma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya taho ya yi tsaye ya ce har wuraren nan da kai ne ya ba su tabbacin cewa gwamnatin jihar Kebbi za ta kare rayuwarsu, ta kare dukiyarsu, saboda wannan hakken suna. Kuma kowa ya ga da yake shiga lungu da saƙo inda matsalar tsaro take, yana ba da tashi gudunmuwa. Sannan ya haɗa kai da jami'an tsaro yadda za a yi jihar Kebbi a kawo tsaro, tsaro ya yalwanta. Kuma gashi mun gani akwai wuraren da wasu abubuwa sun kai faruwa, kai tsaye an ka dakula waɗannan abubuwa, kuma Allah ya ba su 'yan bijilantin gama da kansu 'yan banga, Allah ya ba su sa'a sun haka kashe manyan-manyan ɓarayi. Don haka muna ganin da cewa wanga tsari da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ɗauko na taimaka mu har da 'yan bijilanti, a ba su kayan aiki, a ba su masuna, a taimaka musu da wani tallafi, muna ganin da cewa wannan babban nasara ta game da harkar tsaro a jihar Kebbi. Dama mu tun lokacin yaƙin neman zaɓe mun sha faɗa mu al'ummar jihar Kebbi zaɓen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayi ne tsohon malamin makaranta wanda ya goge ya san lungu da saƙo na jihar Kebbi, babban li'ima ta ga al'ummar jihar Kebbi.
Jihar Kebbi an san ta yi wato fice a noman shinkafa. Tun bayan wato shuɗewar shirin na Anchor Borrowers, ana zargin cewa shirin wato noman shinkafa a jihar ta Kebbi ya shiga cikin wani hali.
To kuma gashi kuna cewa kun ba da tallafi na taki, har ana cewa an kashe miliyoyin nerori. Shin yaya abin yake wakana? Me yasa ba za ku sanya kuɗi a wannan ɓangare ba ku farfaɗo da noman shinkafa, saboda Anchor Borrowers ɗin ya tafi, maimakon mai da hankali wani wuri?
To alhamdulillahi, game da harkar noma kowa ya san da cewa halin da ake ciki yanzu, musamman ma na tsadar man fetur da tsadar takin zamani inda an kai to, amma ita gwamnatin jihar Kebbi sai ta yi tsari na ba da takin zamani ga noman damana, sannan noman rani shi ma ga ana shirin basuwa. In mu a koma kamar yadda haka faɗin maganar tallafi, ai noman ya shiga cikin jinin al'ummar jihar Kebbi. Yau ina baka tabbaci, ko gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kebbi sun ka ce mu 'yan jihar Kebbi a bar noma, to sai dai su hito su yaƙi waɗannan gwamnatoci, saboda mu muna ganin da cewa ba mu da sana'a wadda ta wuce noma. Al'ummar jihar Kebbi suna alfahari da noma, suna tinƙaho da noma. Gwamnati ta shiga ciki ta ba da tallafi, kuma su jama'a suna nan suna ta yi. Yanzu ma abin burgewa, gwamnatin jihar Kebbi za ta ƙara raba injinunmuka na ba da ruwa masu aiki da hasken wutar lantarki. Kaga da cewa wannan duk tsari na mai kyau wanda gwamnatin jihar Kebbi ta shirya don ta ƙara taimakon manoma a inganta noma a jihar Kebbi. Dama Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, duk alƙawuran da ya ɗauko lokacin yaƙin neman zaɓe ga nan ya fara cika su guda guda, ɗaya bayan ɗaya. Kuma mun tabbatar da cewa wannan tsari na noman da za a yi sai ya babbanta da noman kowace shekara.
Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi kan kafafen yada labarai na rediyo da talabijin, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.